Zakan alkawarin da ƙasan Iran ta ɗauka ta fara cika su, ba don komai ba, ta yi amfani da tsofaffin makamanta don ta gwada air defense system ɗin ƙasan Isra'ila da kuma na ƙasan Amerika. Shi yasa ta yi amfani da tsofin makamanta, tsofin missile ɗinta, don idan ta yi weakening ɗin nasu, in ta gama destroying ɗin air defense system ɗinsu, a lokacin sai ta fara masa amfani da missile na zamani, missile na zamani na yanzu kenan, wanda sabon makamanta kenan da ta kera. Shi yasa a wancan lokacin farko farkon faɗan da aka fara, Iran ta fara amfani da tsofin missile, inda su kuma ƙasan Isra'ila da ƙasan America suka dinga amfani da makamansu masu tsada, masu kyau akan ƙasan Iran. Wanda yanzu dai haka daga jiya da daddare, wata ƙasan Iran ta fara amfani da makaman nan nata masu mugun haɗari. Ta fara amfani da wasu irin missile ɗinta wanda sababbi ne, wanda babu irinsa a duniya. A inda ta ɗauko wani missile nata ta yi amfani da shi, wanda shi wannan missile ɗin fa idan aka harba shi, yanda kaga irin yanda tsuntsaye suke yawo a sama kamar irin bilbila, za ga sun haɗu sun curu wuri ɗaya suna tafiya a tare. To haka wannan missile ɗin ke yi. Idan ya kusa da zuwa inda zai kai farmaki ɗin, in ya kusa da zuwa ƙasa kenan, sai ya rarrabu, kowanne ya watse ya je ya kai hari wurare daban-daban. Watan farkon zuwan su a sararin samaniya a tare suke, amma da sun kusa isa za su rarrabu su watse, kowanne je kai hari wurare daban-daban. Irin missile ɗin da Iran ta dinga amfani da shi kenan jiya akan ƙasar Isra'ila, watan a Tel Aviv kenan. Wannan ya tabbatar da cewa wannan alƙawari da suka ɗauka suna kan cika shi kenan, wanda dai gabaki ɗaya jiya air defense system ɗin ƙasar Isra'ila bai yi aiki ba. Duka air defense system ɗinta, da wanda America ta bata da ita nata ɗin da wanda ta siyo su ɗin, gabaki ɗaya babu wanda ya aiki. Dukkan inda aka kai hari a lokacin yake dira, duk inda aka yi sa ba tare da an samu wata tangarɗa ko an kakkaɓe shi ko an bige shi ba ko ya faɗi da kansa, a'a. To wannan ne ya tabbatar da cewa wannan makaman ƙasar Iran ɗin da take amfani da su fa ta riga ta gama amfani da tsofaffin nan, ko in ce ta gama testing ɗin tsofaffin nan, ta ajiye su a gefe, ta ɗauko sabbin, yanzu tana ƙara amfani da su. Wannan da ya tabbatar da cewa Iran ta cika alƙawarin da ta ɗauka na cewa sai ta rugurguji ƙasar Isra'ila, kuma Tel Aviv sai ta maida shi kamar zirin Gaza, kuma da ta ƙara alƙawari cewa da America da ƙasashen Tura da ƙasashen Larabawa wanda suke Middle East, duk wanda suka bada goyon baya aka kai hari ta ɓangaren su, sai sun yi dana sanin abin da suka aikata. Wanda ko a yanzu haka gashi nan ƙasashen Larabawa na sana dana sanin yin wannan abu da suka yi. To wani rahotanni ya nuna cewa sun fito sun ayyana cewa fa daga yau ba su yadda a ƙara amfani da military base ɗinsu wurin farmakan ƙasar Iran ba. Watan dana sanin da suka yi dai da Iran ta ce za a yi, gashi an yi shi kenan. Inda ta ce kuma ƙasar Isra'ila za ta fuskanci martani da bai taɓa fuskantar irinsa ba a faɗin duniyar nan, gashi nan shi ma tana fuskanta. Inda ta ce America kuma ita karan kanta ita ma za ta fuskanci barazan da ba taɓa fuskanta ba, ita ma gashi nan, tunda America har ta fara zuwa tana neman taimako a nan ƙasashe na makota, ƙasashe 'yan uwanta Turawa, ta fara zuwa tana tambayan ƙasar Ukraine. Ukraine wa America ke tambaya wata taimaka mata wurin kakkaɓo makaman ƙasar Iran idan Iran ta harbo makamai zuwa ƙasashen Turai, wata Ukraine ta taimaka ta kare mata. Ukraine da take kuka, tana jan tana kuka a ƙasa, tana birgima America ta taimake ta, yau America ke tambayan Ukraine ta taimake ta wurin kakkaɓo makamai. Wannan yasa muka ce lalle ko a yanzu yaƙin ne ya ƙare, Iran ta yi nasa. Amma me za ku ce mutane? Ku sa mana ra'ayinku a comment section.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane da dama suna ta cece kuce akan cewa ƙasar Iran tana yaƙar ƙasashen musulmai. Wasu daga cikinsu za ka iya musu uzuri, ba su san me yake faruwa ba ko me ya kai ga wannan yaƙin. Wasu kuma sun sani, son zuciya ne. So ga wanda ba su sani ba, ku saurari wannan bidiyon domin ku san cewa ƙasar Iran ba tana yaƙa waɗannan ƙasashen musulman ba ne. Idan ma yaƙin ne, su suka fara yaƙa ƙasar Iran. Abin da yake faruwa, ƙasar Amurka ta yi yarjejeniya da su, contract kenan, ta kawo sojoji, ta kawo bariki a kowace ƙasa ta ƙasashen Laraba, ta barikin soja, ta kawo sojoji, ta jibge da muggan makamai. Ta kawo su ne bisa yarjejeniyar za ta ba wa ƙasashen nan kariya, wanda kuma a zahiri ba haka ba ne. Ta kawo sojojin nan ne sabida ta yaƙi ƙasar Iran, domin ƙasar Iran ce kaɗai barazana ga ƙasar Isra'ila a wannan yankin. Wanda mun gani a wannan yaƙin ba ta su take ba, idan har kare sun za ta yi ba ta su take ba, ta fi mai da hankali kan ƙasar Isra'ila. Su da kansu ma sun faɗa cewa ta fi kare ƙasar Isra'ila a kansu. Wannan ne abin da ya faru, kuma ƙasar Iran ta jima tana gargaɗarsa akan cewa idan har ƙasar Amurka duk ran da za ta yaƙe mu, kada ku bar su su yi amfani da sararin samaniya ku, sannan kada ku bar su su yi amfani da wannan barikin soja. Idan har ko kuka bar su suka kai mana hari da wannan barikin kuma suka yi amfani da sararin samaniya ku, Za mu yi amfani da ƙarfin sojan mu, za mu kai hari waɗannan barikin sojojin, za mu tsayar da kasuwanci na wannan yankin gaba ɗaya. So wannan ne yasa ƙasar Iran ta ɗau wannan mataki. Sannan kuma duk da ana wannan yaƙin, ƙasar Iran ba ta kai wa wata kadara wacce ba ta Amurka hari ba a ƙasashen Laraba, sai dai in bisa kuskure tana kai hari ne barikin soja. To kamar da kuka ji a part 1 na wannan bidiyon cewa ƙasar Iran ba ta yaƙa ƙasashen musulmai, hasali masu suka fara yaƙarta ta hanyar ba wa ƙasar Amurka dama ta zo ta bariki a ƙasashensu, sannan ta amfani da wannan barikin ta kai musu hari, kuma su barta ta yi amfani da sararin samaniyar su. Na farko, inda bata bari, inda sun hana cewa kada Amerika ta yi amfani da barikin su na wanda yake ƙasashen Laraba, sannan kada su yi amfani da sararin samaniyar su, to bayan da za su yi amfani da shi. Idan har za su kai wa ƙasar Iran hari, zai zama musu ƙalubale, domin ba zai yi su keta ta sararin samaniyar ƙasar Saudiya ba ko ƙasar Qatar ko Kuwait kafin su kai wa ƙasar Iran hari. So wannan ne yasa ƙasar Iran ta ci alwashin cewa za ta mai da martani a wannan barikin sojan, kamar yadda kuma nan ku bayani cewa ƙasar Iran ba ta kai wa kadarorin wannan ƙasashen hari ba, ta kai hari ne ga kadarorin ƙasar Amerika wanda yake wannan ƙasashen, kama daga barikin soja. Bayan ta ƙona barikin soja, suka gudu suke ɓuya hotels, sannan take kai wa wannan hotels ɗin hari, sai kuma makamai wanda suka aje ko kuma rada wacce take shinshino makami a wasu gurare, duka ƙasar Iran ta bi ta kai waɗannan guraren hari. Amma abin takaici, sai ka ga mutum da sunan malami ko kuma wani wanda yake ana ganin mutuncinsa yana sharara ƙarya, bai san me yake faruwa ba, bai tsaya ya bincike ba, wani kuma son zuciya ya hana shi faɗan gaskiya.